Na farko, wato masu ƙarya suna duk waldar da suke so su yi yanzu sun riga sun ɓato abin tun baya, sai dai gaba ɗaya su tattara jama'a su ce kai da da suka yi bayan nan ƙarya ce, yanzu sai su zo su faɗi gaskiya.
Na'am.
To shi kuma dama yau muka karanta illa man taba, akwai tuba.
Ƙwarai ku.
Domin yanzu irin abubuwan da suka karantar da al'umma baya, to shine yanzu su manyan kuma yanzu suke son yaran su daina bacel. Ina fata an gane.
Ƙwarai ku.
Dalilin rasuwar wannan bawan Allah, ai kaga yanzu waɗanda aka shaƙa masu waccan gubai dalilin rasuwar a Sheikh Dahiru Usman Bauchi sun hito suna ta challenging su, kuma waɗanda su ma sun ɗan fara gajiya da wannan fitine ba su iya irin wannan challenging ɗin, amma in son su ne ba su son yaran na yi.
Ƙwarai ku.
Ko ba gane ba?
Haka yake.
Na farko bari ku ji abun ne a rubuce yake, kakwai tsammanin wai haka kawai yaran suke faɗa. A'a, rubuce yake, ga manyan su su ma suna faɗi daga cikin su. Bismillah.
Ba a musafaha da dan bid'a, ba a yi wa dan bid'a sallama. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, kuma ba a zama da shi. Ba ni na faɗa ba. Al-Imam al-Barbahari a cikin littafinsa na Sharh Sunna yake cewa idan ka ga mutum, wa idza ra'aita ar-rajula jalisan ma'a sahiba bid'atin fahadhirhu wa 'arrifhu. In ka ga mutum yana zama da dan bid'a, yana abota da dan bid'a, Imam al-Barbahari ya ce ka faɗa masa wannan dan bid'a ne, kuma ka gargaɗe shi, ka ce mishi wannan ba daidai ba ne, wannan dan bid'a ne, ka gargaɗe shi. Al-Imam al-Barbahari ya ce in kuma ya ci gaba da zama da shi bayan ya san cewa shi dan bid'a ne, Imam al-Barbahari ya ce shi ma dan bid'a ne. Duk wanda koma bayan wannan karatun namu ya je yana abota da dan bid'a, dan bid'a ne shi. Haka karatun yake.
To kenan yanzu menene gaban mu? Shine watsi da wannan karantarwai ta cusa gaba. An karantar da wannan abun, an karanta wa mutanen nan a littafi, aka buɗe aka ci gaba da karanta musu baka aqidan nan ta raba kan al'umma da kafirta masallata. Saboda haka shi yasa muka ce mu ƙasar mu Najeriya mun gaji da wannan addinin na kafirta mutane.
Gaskiya ne.
Shi za mu kora, mu dawo da addinin mu na zaman lafiya wanda shi muka gada dama tun farko, shi aka fara zuwa da shi.
Gaskiya ne.
Daga baya wannan barnai ta zo, to mu kuma mun ɗauɗa mara sai mun kore ta kuma cikin ruwan sanyi.
Insha Allah.
A'a, ko jinin da ƙuda zai sha ko sauro zai sha ba za mu zidda ba.
Gaskiya ne.
Amma cikin yadda Allah sai mun ɓadda wannan karantarwai. Ai dai magana ce ta hujja ko? Akwai hujjar da in muka kawo dole sai dai ka haƙura bayan da ka iya, saboda in muka fassara da kanmu kana iya cewa ƙarya ne, to sai mu kawo malaman naka su fassara.
Ƙwarai ku.
In suka fassara ba shikenan magana ta ƙare ba.
Kenan.
Akwai wani bawan Allah da na gani shi kuma wannan mutum akwai adalci. Shi an shaƙa musu wannan gubai, an masu wannan karantarwa, kuma sun riƙe sun yadda babban malami ne. Ya fito ya bayani ya ce to wannan karantarwa fa cewa in dai mutum bai cikin ɓangaren Ahlus sunna to ba a yi mashi sallah, ba a yi zuwa jana'iza shi. Ya ce haka ku karanta mana kuma haka muka riƙe. Ya ce amma roƙon da muke maku, muna buƙatar ku fito ku mana bayani in wancan abin da kuka faɗa ba haka yake ba. Ya ce to shikenan sai a bari sai a dawo kan abin da yake shine na gaskiya. Saurara ka ji, wallahi malami ne mai natsuwa, abin shi da ji tsakanin shi ga Allah yake yi. Ku saurare shi ku ji.
To idan mai wannan aƙidar ya mutu, shin ya halatta ka ce Allah ya gafarta masa ya sanya shi a aljanna, wai aljannan ma ta Firdausi? Idan yanzu ilimi ne ya kai ga haka aka ce eh, to ya kamata muna da bukatan a fito gaskiya mana ƙarin bayani, an samu a rudu. Dole maluma ku fito ku yi mana ƙarin bayani. In daman wannan abin da kuke faɗa mana daman ba gaskiya ba ne, to bai kamata ku haɗa mu gaba da 'yan uwanmu ba. Yan dariƙa suna gaba da mu, mu muna gaba da su. In daman ba dan addini ba ne, to menene amfaninta? In tsawon wannan shekarun za a dawo ana cewa Allah ya gafarta masa, Allah ya sanya shi a aljanna, wai aljannan ma ta Firdausi. To dan me za mu ware masallatanmu? Me dalili jama'a? Wallahi babu dalili. Kenan yanzu an haɗa mu gaba da su a banza da wofi kenan? To idan gaskiya ita ce wannan fatawan, to gara ku fito ku mana ƙarin bayani mu fahimci gaskiyar maganar nan. Idan kuma ba haka ba ne, to ku ji tsoron Allah, ku dawo kan abin da yake da dai.
In mun lura da bayanin shi, shi wannan shi abin da yake nema manyan malaman nan haka suka karanta masa, shi ma kuma ga yanzu ya zama dattijo, duk jikinsa ba bakin gashi sai fari, ya zama dattijo akan haka.
To shine ya ce asalin abin da aka karanta musu nan, ya ce in abin nan dama ba haka ba ne, ya ce to bai kamata a haɗa su gaba da 'yan uwansu ba. Ya ce 'yan ɗariƙa gashi suna gaba ya ka junansu da su wanda suke kiran kansu Ahlus sunna. Ya ce to kuma sai gashi yanzu shi dattijon da ya rasu a Sheikh Tahir Usman Bauchi an zo ana ce Allah ji kanshi. Ya ce to in dama abin da ake karanta musu ƙarya ne, to shikenan a daina yanzu, zancen raba masallaci bai taso ba. Ya ce in kuma shine asalin gaskiya, to a dawo a ci gaba da kafirta shi kenan. Kaga wannan shi ya wanke zuciyarsa cewa in abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne, to su fito su ce wannan magana ba gaskiya bace. To amma kuma kar ku manta fa, a littafi fa suke karantawa. Kuma Allah ka san rene wannan su fa sun gina da'awar tasu ne da su kira sunan malaman ɗariƙa su faɗi abin da suke so a kansu, da haka suka dasa tasu aƙide. Su kuma yanzu wai sai ya zama suna so su yi mana doka, mu kuma babu dama mu faɗi wani daga cikin aƙidar su, mu kira wani malami daga cikin malaman su mu ce abin da ya faɗa ba haka yake ba.
Bai yiwuwa.
Kaga abu ne wanda ba zai yiwu ba, dan ku yadda kuke 'yan ƙasa haka muke 'yan ƙasa. Saurara ka ji da yadda suka kafa tasu aƙide.
To amma fa shi Shehu Tijjani shirin ya shirga ƙaryarsa. Shi wannan Salatul Fatih ba babu shi. Kirkirarsa aka yi. To yana daga cikin sharrin biɗa ta kirkiri zikirin ƙarya kuma ta bashi falalan ƙarya har ma ya fi na Allah. Da haka ne duk aka ɗauki hankulansu daga me? Daga zikirin Allah, daga zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau idan kaga mutane suna karanta diwani ko tuntuman harshe ba sa, ina ma Qur'ani suka iya karanta haka? Duk ka yi wasting energy ɗinka da power ka a wajen karanta maganganun wani, ina ma maganar Allah ka haddace? Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Manzo Allah haka ya zo ya ta gaya mana falalar karatun Qur'ani dan mu haddace. Wanda ya karanta harafi ɗaya tak na littafin Allah yana da lada, lada ɗaya kuma ninka shi 10 ake. Manzo Allah ce wala aqulu alif lam mim harf, ban ce muku alif lam mim harafi ɗaya bace ba fa, walakin alifun harfun lamun harfun mimun harf. Alif lam mim kada in ka faɗa lada 30. To wace magana zaka samu wannan lada in ba Qur'ani ba?
To kaji yanzu kuma da muka zo kuma muka ce to ga Qur'anin an zo da shi, nan ma sai suka ce mu din ma kafirai ne.
Ƙwarai ko.
Kaji fa fitina, in kana neman fitinan nan mutum.
Gaskiya.
Kaga yanzu dai su waɗancan ca suka yi laihin saboda littattafan da suke karanta ba na Allah ba ne, nan Jawahirul Ma'ani ce yake tsatsaga, ya ce don haka to ba daidai ba ne, ai littafin Allah ake so a sani. To mu ma da muka zo da littafin Allah sai suka ce mu din ma kuma kafiran ne. To ka gaya mani duniya in ba fitinan ne ba wa zai wannan abu?
Sai dai fitina.
Sai dai fitinan ne. Ka ce wa'ancan su littafin su ba na Allah ba ne, saboda haka kafurai ne, ka ce sun shirya ƙarya. Sai aka zo da littafin Allah sai ka ce mu ɗin ma masu littafin Allah arna ne. Kuma kana ji ka kira sunan Shehu Tijjani ka ce ya shirga ƙarya. To yanzu shi Bukhari annabi ne da ba za mu ce shi ma ya shirga ƙarya ba? Shi ma malami ne kawai.
Ƙwarai ko, mutum ne.
Bukhari wanda Muslim malamai ne fa, ba su taɓa ganin sahabi ba duniya, ba su taɓa ganin tabi'i ba, su ma kawai malamai ne aka yi su. Kamar yadda ka san an yi Shehu Tijjani a matsayin malami da Shehu Ibrahim a matsayin malami. To amma kai kana da bakin ka zo ka ce nan Shehu Tijjani bai yi daidai ba, amma kuma kai ba a yi sa ce Bukhari shi kuma bai yi daidai ba, dan waye shi? Ko da ke shi wannan ka san da ke shi na yahe ma yan kwankwasiya shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi yan kwankwasiya na bashi su suke casa man shi, su daka shi yadda suke so, su mangare shi sosai da hujja. Yan kwankwasiya na yahe masu.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa, suke mangare shi yadda ya kamata.
Suna ƙoƙari kuma.
Nan na gane ma abin da ya sa ma kaga ashe ya gaza, na gane ma shi kan shi mai girma gwamna abin da ya sa wannan din yayi yadda zai yi ya karya shi ya gaza, ashe kaji ƙaunar Qur'ani yake. Kaji ya ce duk mai karanta Qur'ani to su jagora ne a wurin su. Shi yasa ya gagare su.
Gaskiya ne.